Kamfanin TikTok ya ɗauki mummunan mataki a kan Gfresh da Sadiya Haruna da Alpha Charles Borno da sauransu. Ana fargabar Rarara yana neman haddasa gagarumin yaƙi tsakanin 'yan Najeriya da 'yan Nijar. Kamfanin TikTok ya ɗauki wani mummunan mataki akan wasu fitattun 'yan TikTok da ke arewacin Najeriya da suka haɗa da Abubakar Ibrahim wato Gfresh, sai tsohuwar matar Gfresh ɗin wato Sadiya Haruna, sai kuma tsohuwar matar da Gfresh ɗin ya so ya aura abin bai yiwu ba wato Alpha Charles Borno. Bayan su kuma daga cikin waɗanda TikTok ɗin ta ɗauki mataki a kansu akwai Bado da Ishat Aliyu da Abdul Gaya da fitacciyar jarumar Kannywood Zara Diamond da dai sauran mutane da dama waɗanda a yanzu haka suna nan suna cikin alhini da damuwa. Wannan al'amari dai ya faru ne dare ɗaya lokaci ɗaya, ba zato ba tsammani, ba shiri ba kuma sanarwa. Kawai su Gfresh sai ji suka yi ɗib an shafe shafukansu, wanda a turanci ake cewa banning. Haka kawai aka yi banning shafukansu aka shafe su gaba ɗaya daga kan TikTok. Kuma ba kowa ne hakan ba sai kamfanin TikTok ɗin da kansa, inda wasu ke ganin cewa TikTok ɗin ma sun zama kamar wasu 'yan Hisba, wanda dama kowa ya san Hisba ta sa kafar wando ɗaya da su Gfresh. Ga rahoton DW Hausa kafin mu ɗora a labarin.
Jama'a sai fa an kawo ɗauki, hallara ta yi girgiza. Ga alama dai a iya cewar kamfanin TikTok ma ya fara wani aiki da ake ganin kamar aikin Hisba ne. La'akari da yadda hallararsa ta yi girgiza. Kamfanin ya sheƙe shafukan TikTok na waɗansu manyan jigajigan kusoshi da ake gani a TikTok suna kalamai da wasu ke cewar sun ci karo da kamun kai. Kamfanin na TikTok dai ya yi wa manya daga jaruman shafin yankan ƙauna irin na tashin tattabarun huɗu, inda maimakon ma a yi musu kwaskwas sai aka sheƙe shafukan nasu gaba ɗaya ɗungurungun wai haihuwa da hanji. Cikin waɗanda TikTok ɗin ya yi wa wannan halin naka baka san na gida ba, har da shahararren tauraron TikTok wato Al'amin G Fresh Kano Materials da tsohuwar matarsa Sadiya Haruna mai lakabin Sayyada da kuma tsohuwar wacce aka yi musu baiko tare amma kafin a kai ga ɗaurin aure gayyar ta watse, wato kun santa Alpha Charles. To amma dai ko anan na tsaya wataƙila za mu iya fahimtar anya kuwa kamfanin TikTok ba aikin Hisba suka fara ba. Ku sake duba min jerin waɗannan taurari uku da aka sheƙewa shafin nasu. To sauran dai sun haɗa da Abdul Gaya da S Gaison da Badu da sauransu. Mafi yawa ana yawan yi musu kallon cewa suna ƙetare iyaka wajen gabatar da harkokinsu a wannan shafi na TikTok. Shi yasa ma wasu mutanen ke ganin cewar TikTok sun ɗauki wannan mataki ne domin tsabtace yadda ake cin kare babu babbaka a wannan duniya da ake wa kallon ta zama duniya gidan kashe ahu. To amma akwai iblisan TikTok da ake ganin su babu abin da ya shafi nasu shafin. Haka kuma akwai wasu da ake ganin an girbe musu shafin nasu alhalin kuma ba sa yin kalamul ƙabihi wajen tafiyar da gallafirinsu a TikTok. Har yanzu dai ba a ga an girbe shafin Madiga Murja Kunya ba. Haka kuma shafin Dangarama wato Hafsa Waziri Babiyana ita ma ba a shafe shi ba. Amma wasu mutanen na danganta wannan yankan ƙauna ko yankan kunkurin bala da TikTok ɗin suka yi wa waɗannan taurari da cewar baya rasa nasaba da matakin da magabatan tauraron TikTok mai ritaya suka ɗauka a kansa wato Malam Yahaya Kura, wanda kafin ya yi taubatan nasuha sunansa a TikTok Y America. Me ra'ayinku kan wannan mataki? Sannan me yasa bai shafi irin su Murja Kunya da Babiyana ba?
Allah inna lillahi, Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wayyo Allah. Jama'a, yau banin din da aka yi ya fi na jiya. Yau ba za su lissafu ba sai dai su karantu. Na farko akwai Sha'aibu ɗan saurayi mai gyarawa, shi ma an kwamushe nasa. Sannan akwai Aisha Azanci, akwai Warkal, akwai Kwatala, akwai Abdul Gaya, akwai Kano State Materials, akwai IB ɗan fim, sannan akwai War Ross shugaban jama'a, sannan akwai Husaini Danko, kai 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 kai, sannan akwai Bakano, sannan akwai Yusuf Goriya, shi ma hadda shi wai yayi daidai. Sannan akwai MJ Talent, sannan akwai Bigi Waladin, Allah ya ji kanka da gafara. Sannan akwai Kairet, wannan upcoming ɗin nan, kun gane ta? Mai surutun nan, kai ɗaliyarki. Sannan akwai Kwatala, one update. Sannan akwai Ahmad Delta, la ilaha illallah. Sannan akwai Daɗi Kano, ba damuwa. Sannan akwai Dota, Sa'adatu Dota. Mama ayya ayya mama. Sannan akwai Arab Camp Maiduguri. Sannan akwai Aliyu Fato, la ilaha illallah. Sannan akwai Fahad Babba Kukeke. Kai.
Shi dai Bado, wanda yana cikin waɗanda wannan ibtila'i ya afkawa, ga abin da ya ce akan wannan al'amari mara daɗi da ya same su.
Bado, wayya kana shugaban 'yan TikTok, ragowar kuma wayya za su yi ne an yi bandin ɗin account?
Saka yaya. Sai su yi haƙuri mana, azumi ya masu kusa, so suke mu yi ibada. Mu cika da imani.
Haba Bado, ya kamata dai ka ce wani abu gaskiya.
Ai zai dawo amma sai bayan azumi.
Haka za su yi haƙuri? Kananun mamu da muke kananun kuma haka za mu yi haƙuri?
Haka ya za yi.
To ai tunda kai kake shugaba ma ka haƙura, to kowa ɗan kutumar uba dole ya haƙura.
Shi kuwa Abubakar Ibrahim wato G-Fresh tuni har ya buɗe sabon shafi, ya kuma nemi kafatanin masoyansa gaba ɗayansu su bibi wannan sabon shafin nasa. Tunda dai haka kawai tsohon shafin ya tafi, kuma har yanzu ba a san dalilin tafiyar shafukan ba. Har yanzu ba a san takamaimai abin da ya sa kamfanin TikTok ya goge shafukan ba.
Ga sabon account ina nan ku yi following, ga sabon account ina nan ku yi following ɗinsa. Eh, wancan kuma zai dawo. Wai iya da na tsohuwar mata ta ba da 'yan Madabo duka kowa da kowa. Eh, wannan update ne na TikTok yadda na gaya muku yauwa na shekara. Yauwa, saboda haka duk za su dawo. Kowa da aka ɗauke masa fai kwantar da hankalinsa zai dawo fa. Kano State Material. Ga sabon account nan I following.
To wannan kenan. A wani labarin kuma an shiga fargaba da zulumi da kuma tunanin me zai je ya zo, inda ake fargaba akan cewa fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yana neman haddasa gagarumin yaƙi tsakanin al'ummar ƙasar Nijar da al'ummar Najeriya, musamman 'yan ɓangaren arewacin Najeriya. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya Dauda Kahutu Rarara a matsayinsa na mawaƙin siyasa a Najeriya ya yi wasu munanan kalamai zafafa akan shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani, inda Rararan ya furta wasu kalamai da ake ganin su na cin zarafi ne da tozarci da kuma wulaƙanci akan shugaban ƙasar Nijar ɗin, wanda hakan ya yi matuƙar fusata yawancin 'yan Nijar. A lokacin da Rarara ya waɗannan kalamai akan shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani, Rararan ya kuma yi gargaɗi a matsayinsa na mawaƙi har ya ba wa Tchiani wasu adadin kwanaki akan cewa Tchiani ɗin ya gaggauta mayar da shugabancin ƙasar ta Nijar a hannun Muhammad Bazoum, idan kuma ba haka ba zai sha zafafan waƙoƙi na tozarci. To Rarara dai a halin yanzu ya saki waƙar farko akan Tchiani, har ma ya saki ta biyu, waɗanda dukkansu akan cin mutunci da wulaƙanta shugaban ƙasar Nijar ɗin ya yi su, wanda a dalilin wannan yanzu haka gaba ta ƙullu tsakanin wasu 'yan Najeriya da wasu 'yan Nijar. A yanzu haka ma mun samu labarin cewa wasu 'yan Najeriya da suke zaune a Nijar suna shan tsangwama da ƙyama, kuma duk a dalilin waɗannan waƙoƙi da Rarara yake wa shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdulrahman Tchiani. Kuma ana ganin cewa Rararan ya sami goyon baya ne daga gurin shugabannin Najeriya wato su Bola Ahmed Tinubu. Yanzu dai yawancin 'yan Najeriya suna ta yin kira da babbar murya zuwa ga malaman addini akan cewa ya kamata su gaggauta shiga wannan maganar a takawa Rarara birki, domin kuwa idan abin ya ci gaba a haka ba a san a inda zai tsaya ba.